To, ƙarshe dai ƙarshe, in a taƙaice ga baki ɗaya, wayannan ilimin ga baki ɗayan su, na farko shine astronomy, ma'ana falaki na kimiyya. Na biyu a numerology, ilimi na number. Sai na uku shine palmistry, ilimi na tafin hannu. Sai na huɗu geomancy, ilimin ƙasa ko fagen yasi. Sai kuma physiognomy, ilimi na karatun fuska. Sai kuma alchemy, ilimi na canjin sinadarin gargajiya. Sai kuma magic occultism, shi ilimi na ruhaniya da sihiri. Sai kuma dream interpretation, ilimi na tasarrafin mafarki ko na fassara mafarki. Sai kuma mysticism, ko a ce kabala, shi kuma asirin ruhaniya. Duka wani ilimi ana alakanta su da ilimin taurari a ta kai tsaye ko ta kusa ko ta kuma nesa. A taƙaice kenan, duk ana kallon sa matsayin ilimin taurari, kuma kowanne akwai karatun da yake magana a kansa ko kuma a babin rayuwa. So wannan shi ne. Bayan haka kuma akwai rabe-raben ilimin taurari. Mun ji cewa wa'annan su sun kasance daban-daban ne. To, a in general kuma akwai rabe-rabe. In aka ce rabe-rabe, bambanci bambancin taurari ba, ko in ce sorry, bambanci ilimin astrology. Shi aka rakasa ilimin astrology akwai rabe-rabe kamar haka. Akwai birth astrology. Aka ce birth astrology shine wanda ake amfani da lokacin haihuwa. Ana amfani da wannan ne a fagen birth chart, inda za a iya ga in aka haifi mutum lokaci kaza, rana kaza da lokaci kaza, za a ga cewa ga ganin tafiyan taurari, abu kaza da abu kaza ke kasancewa, yaran nan zai fi dacewa da karatu iri kaza, a sana'a iri kaza, abu kaza da sauransu dai a taƙaice. Sai kuma modern astrology, shine ilimin ƙasa da kuma fagen al'umma. Shi kuma wannan a modern astrology ana amfani da shi ne wajen nazarin ƙasashe, shugabanci, siyasa, yanke-yanke na hukunci, bala'o'i da kan iya faruwa maka da makamantansu. For example, a iya gane cewa wannan damuna gero zai fi samuwa, ko kuma wannan damuna za fi samun wake ko wani abu makamancin haka, ko kuma a ce ai wannan irin dim abu makamancin haka, ambaliya iri kaza ta faru a waje kaza, ko kuma a shugabanci na waje kaza, ko kuma ayu kaza. Kun gane irin dai wannan. Ban son faɗaɗa, saboda in ka faɗaɗa bayani kuma zai iya zanto wani abu. Ina dai kawo muku ne a taƙaice, saboda ni in kana bibiya na, ka san dai cewa zaka dan fa'idantu da wani abu ko da haushin ka haushi na kake ji. Sai kuma horary astrology, shi kuma babi na tambayan taurari. Ana amfani da shi ne wajen samun amsa ga tambaya. Tambayan taurari shi ake, ba wai taurari ne baki da baki za ka yi magana da su ba. Misali, idan mutum ya tambaya zan yi nasara a wannan kasuwancin, sai a duba lokacin da aka yi wannan tambaya, a fassara ta bisa matsayin taurari. Shi ne wannan shi babin ilimin. Kun gane? For example, wani ta yi tsaye zai kira ka a waya a lokaci kaza, ya ce ai wallahi kaza kaza yanzu ne dama akan magana kaza kaza ne. Kun ga shi ma sai hankali. Zan kawo muku misali, a ce ai misali ranar Juma'a da misalin ƙarfe 3, ai tauraron da yake wannan lokaci tauraron ne mai kyau, da haka ka yi tambaya ko magana akan da ya shafi aure ko soyayya. Misali na kawo muku. Wanda suka yi zurfi a karatu sun san wannan ilimi yana da tasiri. Sai babi na huɗu kuma a rabe-raben ilimin astrology shine electional astrology. Shi ana amfani da shi ne wajen zaɓe. Ana amfani da shi ne wajen zaɓe mafi kyawu da kuma lokaci mafi yiwuwan yin abun. Misali, lokacin da ya fi dacewa a yi ko aure, ko a fara kasuwanci, ko a yi tafiya. Electional astrology, ba sai lallai zaɓe na tsakanin wane da wane ba. Kun gane? So sai kuma abu na gaba shine medical astrology. Shi kuma medical astrology shine asibitin taurari. Ana danganta sassan jiki da taurari. Misali, a ce kai na ɗaukan kaza, makogwaro na ɗaukan kaza, ƙirji na ɗaukan kaza, shoulder, duka fage na jikinka. Shi ana amfani da shi ne wajen gano irin cutar da ke damunka da kuma lokaci mafi dacewa a yi mata magani. Daɗin daɗawa, masu ba da magani sun san cewa akan yi amfani da wannan ilimi wajen sanin asiri ke damunka, a'a kambun baka ne, baki ne ko ido ko wasu abubuwa makamantan wa'innan, ana amfani da shi. Sai rabe-rabe da yake da alaka da kuma zodiac sign, kamar yadda muka sha karatu akai kuma muka sha bayani. Zodiac sign ana da guda 12 ne, wanda duk suna cikin abin da ake magana akai. Amma kuma wannan abu bisa lokacin na date of birth shine Aries yana ɗauka 21 zuwa Mars kenan, 21 zuwa April 19. Taurus na ɗaukan April 20 zuwa May, Mayu kenan, 20. Sai kuma Gemini yana ɗaukan May 21 zuwa Yuni 20. Sai kuma Cancer, Surɗan kenan, tana ɗaukan Yuni 21, sai kuma July 20, Yuli kenan ko 22. Sai kuma watan Leo yana ɗaukan July 23 zuwa August 22. Virgo shine buriji na shida, yana ɗaukan August 23 zuwa September, yayin da kuma burjin Mizani yana ɗaukan September 23 zuwa October 22. Sai kuma burjin Scorpion, Capricorn, yana ɗaukan Uzdu, sorry, yana Capricorn, sorry, ba Capricorn ba, sorry, Scorpion shine a Karabu, Yana ɗaukan October 23 zuwa November 21. Sagittarius, Ƙausu, yana ɗaukan November 22 zuwa December 21. Capricorn, Jarayu, yana ɗaukan 22 December zuwa January 19. Sai kuma Aquarius yana ɗaukan January 20 zuwa February. Sai kuma Pisces, Hutu, yana ɗaukan February 12 zuwa March 2020. Wannan shine kalanda da ake amfani da shi, yayin da a baya na ga wasu sun yi magana akai. To, a taƙaice dai duk wanda aka haife shi a wannan lokaci za a ce ga abin da yake nufi. A takaitan takaitawa, astrology yana da ransa da dama: na mutum, na ƙasa, na tambaya, na lafiya da kuma na zaɓe. Akwai zodiac sign guda 12, shi wanda na lissafo muku, da ke nuna halayya da ƙaddarar mutane bisa ga lokacin haihuwarsu ko kuma bisa wani babi da ake amfani da sunan mutum da na mahaifiyarsa wajen fitarwa. Wannan ilimi an haɗinta yana da haɗi da falaki, astronomy. Astrology ilimin taurari, falaki shine astronomy. Akwai bambanci tsakaninsu. So amma dai duka suna magana akan al'ada, ruhaniya, tarihi da kuma abin da yake da alaƙa da taurari. Wannan shine. Nagode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.